Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. A matsayin fatan kowa ne lafiya kuma yana cikin ƙoshin lafiya. Yau insha Allah a cikin wannan sabon bidiyo za mu nuna muku yadda ake rufe talla ta kowane irin application, wanda misali akwai application da dama wanda suke suna kawo talla sosai, wanda idan kana edit wani abu ko kuma kana son ka gyara wani abu a daga cikin su, zaka iske suna yawan kawo ma talla, wanda ka kuma talla da ba ma dole ne a ce kana buƙatar ta ba. A kuma sannan lokacin talla tana ɓata maka wasu abubuwa da dama, duk lokacin da kake wani abu idan aka kawo ma talla ba za ka ji daɗi ba. To insha Allah wannan bidiyo namu za mu nuna muku yadda ake gyara ta. To insha Allah za mu ta cikin bidiyon namu ba tare da mun yi download ɗin application ba, za mu nuna muku yadda ake rufe talla. Abu na farko da za ka fara yi, za ka fara shiga cikin setting ɗinka, wato parameter. To idan ka zo cikin parameter ɗinka, za ka iske akwai wani da aka rubuta "plus de connexion", sannan da ƙasa aka rubuta kuma mode avion da VPN da kuma Bluetooth da kuma OTG. Idan ka danna gashi kamar haka, zai buɗe maka wannan wuri. Idan ya kawo maka wannan wuri, zai kawo maka DNS da kuma privé. To za ka zo DNS privé ɗin nan, gashi nan. Kana zawowa gun nan, za ka iske ya kawo maka zaɓuka guda uku. Na farko désactiver, na biyu automatic, kuma na uku shine an ka rubuta nom de fournisseur DNS privé. To ya za ka yi? Za ka zo wurin da aka ba da dama a saka rubutun nan, gashi. Idan ka zo ka danna alamar wannan nan na ƙasan nan duka, wato dogon rubutun nan, ka zo ka danna nan wurin da ake saka nan. To a nan nan za ka saka rubutun da za mu baka a nan ga. To wannan rubutu idan ka saka shi, insha Allahu za ka yi idan ka saka wannan rubutu, insha Allah za ka samu dama da zai rihe maka talla ta wayarka gaba ɗayanta ba tare da ka ɗauko wani application ba insha Allahu. To idan ka zo nan ya za ka yi? Za ka saka shi wannan rubutun zan baka, za mu rubuta muku shi da kowa zai gan shi. Za ka saka DNS, sai ka saka point, sai ka saka aduwa, gashi kamar haka. Bayan ka saka gashi kamar haka, za ka saka gashi kamar haka. To kana sakawa gashi kamar haka, za ka zo a wurin da aka saka point com ɗin nan, sai ka rubuta com. Kana yin haka nan kawai za ka yi enregistrer. Kana yin enregistrer gashi kamar haka, kawai kai tsaye za ka dawo cikin application ɗin da yake kawo ma talla. Misali, za mu iya dawowa cikin application ɗin da yake kawo mana talla. To muna zuwa cikin application ɗin da yake kawo mana talla, insha Allahu talla ba za ta zo ba. Ko da ma tana zuwa a da, to insha Allahu idan ka yi hakan ga ba za ta sake zuwa ba. Kuma idan kana buƙatar kamar a lokacin da ka ga dama ka tsaida wannan, har yau dai za ka koma cikin parameter ɗinka ne. Idan koma parameter ɗinka, za ka saka plus de connexion, sannan za ka zo nan wurin da aka saka privé, za ka zo kawai gun da ka saka wani rubutun kawai ka goge shi. Kana goge shi kawai za ka maida shi désactivé, wato yadda yake a can da. Kana maida shi désactivé, za ka zo ka yi enregistrer, kawai har yanzu ya koma yadda. Kuma idan kana buƙatar komawa, kana iya dawowa har yau ka sake kuma maida rubutun ɗin. Insha Allah idan ka maida rubutun ɗin zai dawo maka normal. To a nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyo mai suna yadda ake gyara, yadda ake rufe talla ta kowane application insha Allahu. Daga.